Haramun ne wacce take da matsalolin da zan ambata ta ce za ta zubar da ciki. Haramun ne, haramun ne. Idan har cikin da kike da shi ya wuce sati 9, to kar ma ki ce za ki abortion, ki yi haƙuri kawai ki haife shi. Na biyu, idan har a cikin mahaifanki an sa miki wannan abun wanda ake amfani da shi wurin tazaran haihuwa, wani abu wanda yake da T-shape, so shi ma ba za a yi miki ba, karki yadda ki ce za ki zubar da ciki. Sannan kuma idan ana tsammanin cikin da ake da shi a wajen mahaifa ne, shi ma karki ce za ki abortion, karki ce za ki zubar da cikin, domin za ki jefa rayuwanki cikin mummunan hatsari. Sannan idan kina fama da wasu matsaloli wanda suke kamar yawan zubar da jini, ko kina da hawan jini, ko kina da ciwon hanta, ko ciwon ƙoda, ko ciwon huhu, ko kuma irin ciwon farfaɗiya haka, duka kar ma ki ce za ki zubar da ciki, domin ke matsalolinki suna rayuwanki ne take cikin hatsari, ba wai illoli za ki fuskanta ba. Sannan kuma idan har kin san ba za ki iya ringa zuwa kina ganin likitanki ba, shi ma kar ki ce za ki abortion. Abin yana ban mamaki, like ina cikin makaranta sai in ji ko irin wasu labarai haka da suke zuwan mun, ai wacce ta zubar da cikinta, wacce ta zubar da cikinta. Abin da zai baka mamaki ko ya baka haushi shine idan ka bincika yanda aka yi ta zubar da cikin, kawai sai ka samu wani chemist kawai ta je da wani likita, ko in ce wani wanda ba likita ba, kawai yana siyar da magani ne, magani a chemist, sai a bata magani wanda za ta zubar da ciki kawai, ba tare da an ambata mata hatsarin da yake ciki ba, ba tare da ta san illolin da za ta iya fuskanta ba, sai shi kenan rayuwanta ta fada cikin hatsari. Yes, zubar da ciki ba wai zai hana ki iya samun ciki nan gaba bane, amma kuma yana iya haifar da haka, zai iya haifar da haka. Yes, zai iya haifar da haka. Kar a manta a danna subscribing, a liking, a comment, mu ga ra'ayoyinku akan zubar da ciki. Ina so in ga comments ɗinku akan ra'ayoyinku akan zubar da ciki.